Ya taso ana sa nutsuwa a cikinsa, a duba yiwuwarsa da rashin yiwuwarsa, kuma a duba alherin yinsa da rashin alherin yinsa. To idan har aka tattara zuciya wuri guda, ina ganin za a samu maslaha, kuma Allah zai shigo cikin mu'amala. Ina ganin ita Allah yi mana. Yiwuwa ko da Allah yi mana haka, yayin da muka sami mai girma gwamna ya tabbatar mana cewa ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba, har sau uku na sa ya karara. Wannan abu na ji daɗinsa, kuma ba mitin wannan na farko, akwai wanda ya kuma jiri ya ɗauke ni kan fito daga wurin. Amma da na koma kuma na bi, ka san shi Allah kullum in dai ana addu'a kuma ana ta ƙoƙarin a kawo abin da zai kyautatu ga jama'a, to shugaba yakan dawo da baya kuma ya nemo ka. To shine ya nemo mu, muka zauna muka kai ga wannan matsayi. Maganar gada a wannan wurin to ba za ta yi kowa alheri ba, saboda za ta yi disturbing ɗin kowa. Bayan Allah nan ka duba fa inda muka shiga nan yanzu, waɗannan bayan Allah in ba a tsaya an yi abin da zai zame musu rahama ba, ko sun sani ko ba su sani ba, ba abin da ya maka zafi da wannan, ka yi liwajahillahi, za kuma ka samu sakayya. Saboda haka ni gani ne wannan abu shi muka ɗauka, Allah ya san ba don kanmu muke ba, don su muke yi. Ko kuma Allah ya karɓi addu'ar mu da girma gwamna iya yadda da abin da muka zo da shi. Saboda haka yanda ya ce ranar da ya gaya mana cewa ya yarda, wallahi da ana azumi da daddare, ina ganin da yawan mu da mun ɗau azumi da daddare mun gari ya waye. Amma ba mu yi azumi ba, amma mun yi taɗawwa'i. An ga bai da kyau ko? Na addu'ar mu da shi gaba ɗaya, Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma wallahi mun ji daɗi. Kuma ba za a san an ji daɗi ba. Duk wanda ma yake ganin kamar abin zai dame shi, wallahi aƙibar abin sai ta zame masa alheri. Saboda shi ka san aikin alheri wahala ne da shi. Ina da wahala sai an samu jarumai. Wallahi muna godiya. Ya haɗa mu da kuma kwamishina na ayyuka, mutumin kirki. Ban taɓa zaton haka yake ba. Dan ya nenneme ni, ya nenneme ni da bai turo min direct ba, ban je ba. Ai majoratin inda zai za a taɓa gidajenmu ne ai. Ai gidajenmu ne. Duk wanda ka gani a wurin ko mu muka sa shi. An fahimci yadda kyau ko? Saboda haka mu mun ba da haɗin kai, abin da duk zai zame wa bayin Allah alkhairi a taɓa a ƙofar gidanmu. Wanda kuma yanzu ni abin da na gama an ɗauka, ba abin da zai damu kowa. Kowa sai dai ɗan haƙuri na lokaci. Shine nake jan hankalin jama'a, do Allah do Annabi a daɗa haƙuri, a ba da haɗin kai. Gyara gwamnati in za ta yi, ba a taɓa yin mutane abin da aka yi mana ba a Kano. Ba a Kano ba ko a Najeriya ma, a ce gwamnati za ta yi wani ayyuka nata na ci gaba, ta riƙa lallaɓa 'yan kasuwa, ku zo ga kuke sauya za a yi. Wallahi ni dai ban taɓa ji ba kuma ba taɓa yi da ni ba. Saboda haka daraja da mutunci irin yadda muka zauna da shi gwamna, wallahi tallahi ita ta ja aka yi mana wannan. Saboda haka kuma wallahi muna godiya. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah kuma ya sa ya gama lafiya. Mu kuma Allah ya taimaka mana mu samu cin nasara a abin da muka yi niyya.
Alhaji Salisu Bambaji, kasancewar wannan zama ko kuma in ce wannan ƙuduri da kuka gabatar mai girma gwamna, kusan ku dattawa da kuma shugabanni ne kuka nemi wannan kuma ya amince. Mafi yawancin ƙananan 'yan kasuwa ba su san cewar akwai wannan babban ci gaba ba. Wani irin ƙoƙari za a yi wajen ganin cewar su an sanar da su, an wayar musu da kai da irin wannan abun?
A ina ganin ba wani ƙaramin ɗan kasuwa wanda bai san wannan abun ba. Bakin sanarwar da za mu yi yanzu haka muna da ɗaya ma daga cikinsu a nan zai maka bayani irin abubuwan da ya kamata ka ji daga bakinsa. Mu abin da za mu faɗa mun faɗa. Duk inda za a yi ci gaba, Alhaji, wanda yake da muhalli a wuri da wanda suke zaune a wuri, kowa yana da haƙƙi bakin gwargwadon ikonsa. Mu dai mun yi sacrifice, mun yadda, kuma mun gaya musu ga yadda za a yi. Maimakon a yi gada ta tashe ka, ai gara ka yi haƙurin wata 2 ko wata 3 ka dawo wurinka ka zauna. Ni ina ganin wannan shine kawai Rahamar da Allah yi mana. Amma ka san ita basira ta fahimta abu ba kowa ne yake ba. Dole sai an ci gaba da fahimtar da mutumin da bai fahimta ba. Da babu ai gara ba daɗi. Da ka tashi a ce ka tashi fam fam fam. A'a, do Allah do Annabi ya haƙuri wata 3 Allah zai dawo da kai, tunda ba tashin ka aka yi ba. Wannan shine abin da nake ganin zan faɗa da ku bayan Allah da kuka zo. Ga duk fa muhimmancin abun. Duk tim ɗin da zai aikin nan fa aka ɗauko gaba ɗaya aka turo mana aka ce a zo a yi da mu. Sai fa mun yadda sai abin da muke so. To yanzu dan Allah dan Annabi ko a ɗakin ka za ka yi aiki ka ɗauko ma'aikacinka, ai bakin abin da za ka nuna za ka yi masa kenan. Balle kai da ba gwamnati ba, gwamnati za ta yi abinta mai ƙarfi akan kowa, mai iko akan kowa. Ta ce ita ga yadda za ta yi. Ka ce a'a, a duba saboda Allah a taimaki bayin Allah. Mai girma gwamna ya taɓa zuwa nan, muka fito izo nan, iga mutane sun fito sun fi mutum 2,000. Ya ce yanzu wannan bayan Allah duk a nan suke. Na ce masa wallahi ranka ya daɗe baka gani baka ga komai ba. A interview mu da shi nake ce masa mun fi guda sun fi haka haka sau 20 yanzu. Wani ya zo bawan Allah ba shi da komai, yau ya yi riga, ya yi wando, ya koma garinsu, ya koma ƙauyensu, ya gina babansa gida, ya kai babarsa Makka, ya haihu. Yau ina da 'ya'ya uku ko huɗu. Saboda haka wannan mutumin in ka zo ka takura shi, Allah ma zai tambaye ka. To saboda haka ne nake ganin do Allah do Annabi jama'a a ba da haɗin kai, a yi haƙuri, lokaci ne, arziki muka yi, don haka ma muke ce ga yadda muke so. Da ba mu samu wanda za mu yi haka ba, wallahi ba za a kalle mu ba. Kuma shi wurin nan tarihi ne da shi. Mai girma gwamna tun yana kwamishina na works shi ya hassasa wannan titin a lokacin Abdullahi Wase. An fahimci da kyau kuma shi ya hassasa wannan titin. Wallahi da ni da shi da Alhaji Muhammad Adakawa, ƙarfe 5, 6, 7 zai zo nan mu ɗauko tun daga can har dare sai mun zage wurin nan. Mun gaji mu koma mu zauna a ofis ɗina, kuma har mu ci abinci da shi a ofis ɗina. Alhaji.
A lokacin yana kwamishinan ayyuka.
Ina kwamishinan ayyuka.
Wato shi wannan titin
Shi ne wallahi da shi ya ba da contribution, shi ne ya yi, shi ne ya yi, don ku da ɗaurin gindinsa aka yi. Ɗauko mana Wasai fa zai yi, ina gwamna, ina gwamna zai shigo mana da shi kwanar Singa. Alhaji duk turmutsitsin nan haka zai ɓullo bawan Allah nan mu zaga da shi mu dawo. To saboda haka mu wallahi soyayya ce wannan tun ta dada, kuma ga ta ta tabbata. Dan da ba soyayya sauran mutane ai ba haka aka yi musu. Kuma ina ba jama'a haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Gwamnati fa gwamnati ce, a yi haƙuri don Allah don Annabi a ba ta haɗin kai, ta kyautata mana, mu ma mu sami kyautatuwa. Saboda haka sai ka kyautata za a kyautata ma. Mu dai a tsari na mutuntaka babu abin da za mu ce sai mu ce masa mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri.